Alhamdulillah, dukkanin godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya umarci bayinsa da haɗin kai ya kuma hane su daga rabuwa da kuma ƙungiyanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga bayinsa akan su riƙo da tafarkinsa wanda yake madaidaici. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu umarni da haɗin kai, ya hane su ga rabuwa. Tsira da aminci su ƙara tabbata bisa fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mai shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala ya salati da salami ga alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa har zuwa ranar alkiyama. Yan uwa musulmi, mu sani cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan al'umma, ya kuma kira zuwa gare ta ta haɗe kanta baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗi wannan al'umma, ya hane ta dangane da ƙungiyanci da ɓangaranci. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa: fa man yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha. Dukkanin wanda zai kafirce wa dagutu ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya yi riko da igiya wacce take mai ƙarfi, wacce ba za ta tsinke ba. Wannan igiya mai ƙarfi ita ce wadda al-Imam Sam'ani rahimahullahu ta'ala yake cewa abin da ake nufi da tafarki mai girma, tafarki mai ƙarfi a nan shine riko da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, riko da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbasin, Allah ya kara masa yadda, yake cewa abin da ake nufi da igiya mai ƙarfi a wannan aya shine riko da kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulillah, domin ita ce kalmar da ba ta tsinkewa, ita ce kalmar da take sadar da bawa zuwa ga mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Haka na a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Allah yake gaya manzon sallallahu alaihi wa sallam, yake ta kai riko dangane da abin da aka yi wahayi zuwa gare ka, hakika kai kana kan hanya wacce take miƙaƙƙiya, kana kan hanya wacce take madaidaiciya. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ne zuwa ga manzon sallallahu alaihi wa sallam akan ya riko da addini, ya riko da kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin musulmai akan kada su rarraba, su zamto al'umma guda ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiya Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya, kada ku rarraba. Allah ya ce: wa dhkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya a gare ku, idan kuntum a'da'an, a lokacin da ku kasance makiya juna, masu gaba da juna, fa allafa baina qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala shine cikin buwayarsa da ikonsa ya haɗa tsakanin zukatanku, sai kuka wayi gari kuka zamto yan uwan juna. Yan uwa musulmi, mu sani cewa abubuwan da suke faruwa a cikin al'ummarmu, musamman ma a duk sanda irin waɗannan lokuta da muke ciki suka maimaitu, al'ummar musulmi suna mantawa da yan uwantaka ta juna. Al'ummar musulmi sukan manta da irin haɗin kan da ya kamata a ce an samu a tsakankaninsu. Kowanne a cikinsu yana jinginiwa zuwa ga wani ɓangare, watakila saboda maslahar da yake hangowa cewa zai samu a wannan ɓangare. Wani yana intima'i zuwa ga wani ɓangare na siyasa, wancan yana intima'i zuwa ga kishiya haka. Irin wannan saɓani yakan bayu zuwa ga illoli masu yawan gaske, yakan bayu zuwa ga gingimu da fitintunu, yakan bayu hatta zuwa ga zubar da jini tsakanin al'ummar musulmi. Don saɓanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da shi ne na cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu sani cewa yan uwa musulmi, dukkanin wani abu wanda zai janyo rabuwar kai, to addinin musulunci baya maraba da shi. Hakanan dukkanin wani abu da zai janyo zubar da jini, dukkanin wani abu da zai janyo tashin hankali, addinin musulunci baya goyon bayansa. Shi yasa addinin musulunci addini ne wanda ya wajabta haƙƙoƙi tsakanin musulmai a tsakanin kawunansu. Addinin musulunci addini ne wanda ya wajabta soyayya da ƙaunar juna tsakanin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hatta falalar soyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake bayani dangane da waɗanda za su shiga cikin inuwa al'arshi a ranar alkiyama. Yake cewa: rajulani tahaba fillahi ijtama alai wa tafarraqa alai. Da mutane biyu waɗanda suka yi soyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala.
Suka haɗu domin Allah, suka rabu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ba sa cikin tashin hankali na ranar alkiyama. Waɗannan suna cikin inuwa ta al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar da babu wata inuwa idan ba wannan ba. Kenan dukkanin saɓani na siyasa kada ya bayu zuwa ga ƙiyayya ga juna. Dukkanin saɓani na ƙungiyanci kada ya bayu zuwa ga ƙiyayya ga juna, domin ko dukkanin wanda yake ɗan uwansa musulmi to ba zai dace da wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka ne uwa musulmi, na ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa idan irin wannan lokaci sun maimaitu shine ya zamto wasu sun ɗauki makami ta fuskar zubar da jinanan 'yan uwansu. Wannan shi ma saɓanin abin da addinin musulunci ya koyar da shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a huɗubar da ya a arfarsa ta ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani, inna dima'akum wa aradakum wa amwalakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha. Ku sani cewa jinananku da rayukanku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne tsakaninku, kamar wadda wannan rana take haramun gare ku, hakanan jinaninku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne. Wani ya zubar da jinin dan uwansa haramun ne, wani ya ci mutuncin dan uwansa haramun ne, wani ya ƙwace dukiyar dan uwansa. To kenan kaga siyasa kada ta bayu zuwa ga kana musulmi ya zamto ka ɗauki makami ko ka ɗauki wani ƙarfe ka ji wa ɗan uwanka ciwo. Siyasa kada ta bayu zuwa ga kai amfani da harshenka wajen cin mutuncin ɗan uwanka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne musulmi ya ci mutuncin ɗan uwansa. Haka ne uwa musulmi, daga cikin abubuwan da suke faruwa idan irin waɗannan lokuta sun zo shine ya zamto mutane suna da baka na bakunansu, ya zamto suna yada abubuwan da yake ba su da tabbas a kansu, ya zamto mutum ya zamto ɓangaren da yake goyon baya ko ɓangaren da yake karewa ya zamto shine abin fifitawa, zai yaɗa zantuka na ƙarya waɗanda babu su, babu asalinsu, babu tushensu. Zai ƙirƙiro abin da ba a yi ba idan ga yaɗawa cikin al'umma saboda wai ɓangaren da yake goyon baya zamto ya yi nasara. Babu shakka wannan shi ma babban kuskure ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatan mana dangane da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi ingantacce, yake cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku abubuwa guda uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku kila wa qal, zancen da baka da tabbas ya zamto ka yaɗa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana ku haka. Yace kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku tozartar da dukiyarku. Yace haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku yawan roƙo. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku yawan tambaya. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi shi ma ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar da mutumin da zai dinga yada abin da ba shi da tabbas a kansa. Yake cewa kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami, ko kuma kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami. Ya ishi mutum zunubi ko ya ishi mutum ya zamto makaryaci, ya zamto dukkanin abin da ya ji wanda ba shi da tabbas zai iya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ya ishi mutum ya zamto makaryaci ko ya ishi mutum sabo a ce abin da ya ji kai tsaye zai dinga iyawa ba tare da ya bi ka'ida da doka ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mana ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana ka'ida ta dukkanin labarin da muka ji dole sai mun tankaɗe mun rairayi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Hujurat, yake cewa alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan fasik ya zo muku da labari, yake cewa fatabayyanu ai fatathabbatu, ku bi diddigi na kadin wannan labari, ba kai tsaye za ku yada ba, ba kai tsaye za ku shigar da shi cikin al'umma ba. Wajibi sai mutum ya yi taka tsantsan dangane da abin da zai yada. A da ko da kana intimai zuwa ga wani ɓangare na siyasa, idan an sai waya an baka ka zamanto dan barandan wannan ɓangaren da kake goyon baya, to wajibi ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ka kan abin da kake yadawa. Idan ka yada abin da yake na alkhairi ne, ka kuɓuta. Idan ka yada abin da yake na ƙarya ne, abin da yake ba shi da inganci, to ka sani Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne sai ya tambaye ka akan abin da ka yada. Ɗan uwa musulmi, A wani hadisi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ike jan hankalin al'umma dangane da yaɗa jita-jita da abubuwa marasa tabbas, abubuwan da ba su da inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghatal habali ko radghatal khabali hatta yakhruja mimma qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wanda zai faɗi wata kalma akan ɗan uwansa wadda ɗan uwan nasa bai aikata ba, wanda ɗan uwan nasa bari'un ne daga wannan zancen, wanda ɗan uwansa ba shi da alaka da wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi cikin kwari wanda irin ruwa na ciwo na 'yan wuta ike gangarowa shine zai zamto abin shansa. Irin mutane da kai tsaye za su dinga yaɗa zantuntuka, ina gaba da shi ko yana ɓangare kaza na siyasa, a ɗauko zancen da ba shi da inganci a ta yaɗawa. To wannan shi ne sakamakon wanda zai dinga irin wannan ayyuka. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wajibin da yake kan al'umma a duk sanda aka ce irin waɗannan lokuta sun zo, to kowanne a cikinmu yana da abin da zai yi. Malamai suna da abin da yake wajibi ne a kansu, shugabanni suna da nasa, jami'an tsaro suna da nasu, kai ma a matsayinka na uba kana da abin da yake wajibi ne akan ka kula da shi. Dangane da malamai, wajibi ne su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta musu nonin al'umma. Malami mutum ne mai kima mai daraja a cikin al'umma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama yake bayani kan falala na malami da kimarsa da darajarsa. To dole malami ne a zamani na siyasa ya iya bakinsa, ya san menene ya kamata ya yi, menene bai kamata ya yi ba. Wajibi ne ya zamto mai dogaro ga kai, wajibi ne ya zamto mai miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin ko idan ya zamto ya yi haka zai samu wadatar zuci, domin wadatar zuci ita ce mafi girman wadata. Wadatar zuci shine mafi girman arziki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa laysal gina an kathratil arad, ya ce walakin gina ginan nafs. Annabi ya ce ba tarin dukiya shine wadata ba, ya ce wadatar zuci ita ce wadata. To malami wajibi ne ya zamta ya samu tarbiyya ta wadatar zuci, ya dogara da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, kada ya zamto dan barandan wasu 'yan siyasa suna amfani da shi, suna amfani da mimbarinsa, suna amfani da sautinsa da jama'arsa wajen abin da suke so. Wajibi ne tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamto alaƙarsa da 'yan siyasa alaƙa ce ta nasiha, alaƙarsa da 'yan siyasa alaƙa ce ta gaya musu gaskiya, ta nusar da su dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya kuma yadda da shi. Wanda wannan shine sunna ta magabata, wannan shine tsari da magabata suke a kai. Shi sa al-Imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai wanda ya rasu shekara ta 124 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ɗaya daga cikin shugabanni na sarakuna na Bani Umayya, wanda shine shugaba na dukkanin musulmi a wannan lokaci, wata rana ya shiga yana tattauna da wasu malamai, sai yake nema ya soki Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, dangane da sharri da kazafi da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Yake cewa Sayyidina Ali shine alladhi tawalla kibarahu, shine wanda ya jagoranci yaɗa waɗannan zantuka na aibanta Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wani malami da yake zaune a wannan fadar tasa sai yake cewa da shi, a'a ba shi ba ne ba, yake cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. Yace ƙarya kake yi, Sayyidina Ali ne. Wannan malami sai ya ce to ai al'amarin yana gare ku, sai abun da kuka ci. Kaga wannan ya zama malam fada. Amma da al-Imam Az-Zuhri ya shigo sai ake tambaye sa, aka ce bayani na cewa wallazi tawalla kibarahu wane ne? Sai ya ce Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. Sai ya ce ƙarya kake yi. Sai ya ce ni zan ma ƙarya? Ya ce Allah ya kwashe maka albarka. Ya ce kamata in gaya ma in ce ga abin da ya faru, wane ya gaya mun daga wane daga wane har zuwa kan Nana Aisha, cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul shine wanda ya aikata wannan abun. To kaga al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala sai sauke nauyinsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗore masa. To wannan shine wajibin dukkanin wani malami alakarsa da shugabanni. Haka na Ata bin Abi Rabah, wanda ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, wanda a cikin tabi'ai babu wanda ya kai shi sanin aikin hajjin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin ya annabi ya gudanar da aikin hajjinsa. Lokacin da ɗaya daga cikin sarakunan Bani Umayya ya zo zai masa tambaya, shi ya yi sallan nafila a masallaci yana lazimi, ya kalli gabas. Sarkin ya zo da shi da 'ya'yansa biyu, yana so ya tambaye shi yadda ya kalli gabas, ko jiwa bai ya kalle shi ba. Haka i tambaye shi yana kallon gabas, i bashi amsa, ya bashi baya, sai ya tashi ya tafiyarsa. Sai yake gaya wa 'ya'yansa shi wannan sarki, yake cewa ya ku 'ya'yana, ina muku horo da neman ilimi. Wallahi ba zan taɓa manta irin ƙasƙancin da na samu a gaban wannan ɗan baiwar ba, domin shi ainihin sa mahaifiyarsa baiwa ce, amma ya nemi ilimi, Allah ya ɗaga darajarsa, ya zamto ya samu wannan ɗaukaka har ta kai ga shugaban musulmi yana zuwa wajen sa ya nemi fatawa. To kenan malamai wajibi ne ya zamto sun kiyaye mutuncinsu, sun kiyaye kimansu a lokaci na siyasa. Hakanan wajibin shugabanni su sani cewa dukkanin al'umma nasu ne. Idan aka ce zamanin siyasa ya zo, to dukkanin wanda ya taka doka, to wajibi ne doka ta yi aiki a kansa. Kada ya zamto ɓangaren da kake kai shine shafaffe da mai, wanda zai yi laifi, zai saru wani, zai cutar da wani, zai musguna wani, a ƙyale shi ba tare da an ɗauki hukunci a kansa ba. Domin ko dukkanin wanda ya bar wanda suke goyon bayansa yana da iko ya hana su, bai hane su ba, to hakika ya yi tarayya a dukkanin abin da suka aikata. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowanne a cikin ku Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi dangane da abin da yake kiwo. Shugaba yana da wurin da yake kiwo, su ne al'ummarsa. Wajibi ya kiyaye mutuncinsu, wajibi ya kiyaye rayukansu, wajibi ya kiyaye dukiyoyinsu. Dukkanin abin da yake nasu ne, wajibi ne ya killace shi, ya zamto ya ba su abin da ya kamata ya ba su na daga tsaro da kuma kwanciyar hankali. Hakanan dangane da alƙawura da mutane suke yi wanda suka fito siyasa, su sani cewa duk kalmar da za su faɗa, kada su ga cewa kawai a midiya ne suka faɗa an yi ta wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin al-Adab al-Mufrad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko ɗanka idan kai masa alƙawarin da ba za ka iya cika ba, baka cika ba, sai Allah ya tambaye ka akai. A ce ɗanka kawai yanzu ka zo ka ce ishiru, yana kuka, ishiru, idan kai shiru zan siyo maka alewa, kuma sannan ka ƙi siyo masa wannan alewar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai Allah ya tambaye ka akai. To kaga kenan shugaban da zai ji daɗin jama'a da suke tare da shi, shugaban da zai zo da farfaganda ta ƙarya wadda ya san ba zai iya cika ba, yi mutane alƙawura, idan kun zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, to sani Allah subhanahu wataala ya ji, mala'iku sun rubuta, kuma inda Allah ya bashi dama yana da iko yayi kuma bai yi ba, sai Allah subhanahu wataala ya tambaye shi akai. A daga kowane ɗan siyasa ya alƙawarin da yake ganin cewa shine zai iya cikawa, ya faɗi maganganun da ya san cewa zai iya aikatar da su, zai iya zartar da su. Haka ne uwa musulmi, mu sani cewa jami'an tsaro dukkanin ƙoƙarin da suke wajibi ne su sake yi, musamman a waɗannan lokuta wanda idan an ce zaɓe ya karato akan samu tashin hankali da fitintunu. Sannan wajibi ne su kiyaye aikinsu da mutuncin aikin nasu. Kada ya zamto wani ya amfani da ƙarfin mulkinsa ya sanya su su yi abin da bai dace ba. Kada ya zamto wani ya amfani da kujerarsa ya sanya su kashe wani ko su azabtar da wani ko su cutar da wani, domin ko kowanne a cikinmu sai Allah ya tambaye shi shi da shi ba tare da tafinta ba. Idan kai jami'in tsaro ne kai, to ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tashi tambayar ka, ba wai wanda isa ka kawai za a tambaya ba, kai ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka. Domin ko Allah subhanahu wa ta'ala hatta a cikin abubuwan da ya sanya mana su ake cewa ad-darurat tubihul mahdhurat, ka'ida ta malaman fiqh ko ta malaman usul da suke cewa larura tana halatta abin da yake haramun ne, to banda kisan rai. Ba inda a shari'ar musulunci aka ce idan wani ya ce kashewa na ko na kashe ka, ba inda a shari'a aka halatta maka kashe shi. Idan za a ce kashewa ne ko na kashe ka, to kai tsaye idan ka kashe wannan mutumin kana da hukuncin kisa a kanka, ko a yi maka shi a duniya ko kuma ka je lahira Allah subhanahu wataala ya tambaye ka da wannan hukuncin. Kenan idan an maka barazana, ƙarshe sai dai a ce an sallame ka daga aiki, to ka fifita sallama aiki daga kashe rai, domin ko kisa rai ba abu ne mai sauƙi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkanin wanda ya kashe wani, ranar alkiyama zai cakumo wuyansa ito da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Yana mai cewa, ya Ubangiji, ka tambayi wane mene masa ya kashe ni. Ya Ubangiji, ka tambayi wane mene masa ya hallaka ni. Ya Ubangiji, ka tambayi wane mene masa ya sa kaza ya kashe ni da shi. To kenan wajibi ne jami'an tsaro su kula da wannan. Hakanan iyaye suna da wajibin da za su yi a duk sanda aka ce wannan lokuta ya karatu, domin da dama matasa su ne waɗanda ake amfani da su, matasa su ne da ake sanya su a gaba wajen dukkanin abubuwan da suke gudana na siyasa. To kai a matsayinka na uba, wajibi ne ka san kaiwa da komowa na ɗanka, ina ya kwana, ina ya shiga, ina zai je, domin ko dukkanin abin da ya aikata kai ma mas'uli ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka akai. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ɗanka idan ka ga yana kaiwa da komowa na abubuwan da bai dace ba, to ya zamto kana bibiya, kada masa nasiha, kana jan hankalinsa. Ya zamto ɗanka idan kana da waya wacce kake amfani da ita ta Facebook ko wani group da ake yi, ya zamto kana ganin wani irin rubutu ne ɗanka yake yi, wani irin posting ne ɗanka yake yi, da dukkanin wannan ne kana ganin ya abin da bai dace ba, ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi, ka wa'azantar da shi. Wannan shine nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ga iyaye. Haka na al'umma gaba ɗaya tana da wajibi wanda yake kanta, cewa dukkanin abin da yake zai kai zuwa ga cin mutunci, dukkanin abin da yake zai kai zuwa ga rabuwar kai, wajibi na al'umma gaba ɗaya su ƙaurace masa. Dan uwa musulmi, ka sani cewa idan za ka rigima da makocinka a yau saboda wani ɗan siyasa, to ana gama wannan zaɓe, watakila shi wancan da kake rigima saboda shi ya dawo ɓangaren wanda kake ƙi yau. Kenan kaga idan kai rigima da makocinka, kai ne asararre. Idan kai rigima da makocinka, kai ne wanda yake yayi kasuwanci wanda yake mara riba. A daka dukkanin wani abu da zami, mu yi amfani da hankali, mu yi amfani da tunani, mu sani cewa a bayan zaɓe akwai rayuwa. Mu sani cewa a bayan zaɓe akwai rayuwa. Mu sani cewa a bayan zaɓe akwai zamantakewa. Mu sani cewa a bayan zaɓe akwai abubuwa da dama da za su iya canjawa, wanda baka zaɓe shi ba ya zamto ya dawo inda kake, ko kai ka koma inda yake, wanda kai rigima da shi yau gobe ya zamto masoyinka. Wannan shine ɗabi'a na siyasa. Da dama sun yi munanan zantuka, sun yi munanan lafuza, sun kausasa harshe akan abokan gabansu, amma yau gashi inuwar jam'iyya ta haɗa su tare. To kai ma idan ka zagi maƙocinka, ko ka ji mutuncin ɗan uwanka, ko ka aibanta wani wanda kake da alaka da shi, ka sani cewa gobe zai iya kasancewa tare da kai a ɓangaren da kake so. Da haka wajibi ne dukkanin abin da za a yi na siyasa a yi shi cikin mutuntawa, a yi shi cikin darajantawa, a yi shi cikin kima da kuma koyewa ta addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawan zaɓi. Ya Ubangiji, dukkanin matsalolin da muke ciki ka san sa, Allah subhanahu wa ta'ala ka yaye mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.